يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 4 ga wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 31 ko?
1 ga wata ne. 1 ga wata.
Yau 1 ga watan 7, 2014, wata za ta shiga addinin Musulunci. To wasu guda su biyu ne za su shiga addinin Musulunci yanzu. Daga ina kuke? Ko ce a bata ta yi bayanin daga inda take.
Ta kallo nan ne haka malam. Yanayin kaɗan kare za su suna ɗauka.
Daga ina kuke? Daga ina? Cham. To duk biyun daga Cham kuke? To kuna so za ku shiga addinin Musulunci? Da amincewarku ne ko wani ya muku dole? Ko ce ta yadda da ƙashin kanta da yardarta da ‘yancinta za ta musulunta. Haka ne? To zan gaya muku abin da ake faɗa idan mutum ya amince zai shiga Musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kuka ce daga yau mun amince, mun gamsu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kun yadda da haka? Kuka ce kun amince da ‘yancin kanku, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Kun yadda da wannan? To wannan shine shiga addinin Musulunci, sai kuma hukunce-hukunce da zai hau kanku bayan shiga Musulunci. Menene sunan kowace daga cikinku? Sunanki na da da ke amfani da shi wanne ne? Patient. Ɗaya fa?
Blessing.
Blessing. Mai albarka kenan ko? To ɗaya fa ya sunanta? Patient. To kuna so a ba muku wannan sunayen ko a canza muku wani? To kowace ta faɗi sunan da take so. Ke kina son Aisha ko? Da ke cewa?
Patient.
Ke ce Patient da, yanzu kina buƙatan Aisha. Ke kuma Blessing fa? Maryama. Allahu akbar.
Ke kin zaɓo Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘yar Sayyidina Abubakar, babu kamar mijinta, babu kamar babanta. A annabawa babu kamar mijinta, al'umma Annabi babu kamar babanta. Da haka kin zaɓo babban mace mai ilimin gaske wacce ta rawaito hadisi 2210. Malama ce, don haka Allah ya sa ki zama malama kamar Nana Aisha. Ke kuma kin zaɓo Maryam. A cikin Alƙur'ani a Sura 114 akwai Suratu Maryam. Kuma Allah bai kama sunan kowace mace Alƙur'ani ba sai Maryam, sunanta ya zo sau 34 a cikin Alƙur'ani. Da haka za a ci gaba da kiranki suna Maryam. To yanzu akwai 'yan kwamitinmu, su za su ɗauki nauyin koya muku addini da abubuwan da suka hau kanku. Kuna yin karatu? A wane mataki kuke a karatun yanzu?
Secondary.
Secondary school ko jami'a? To ba komai, za ku ci gaba da karatu dai har jami'a sai kun yi, insha Allah. So za mu ci gaba da ɗaukan nauyin karatunku, kuma za mu tattauna da iyayenku insha Allah, kuma kwamitinmu za su ci gaba da kula da ku da ilmantar da ku da kula da rayuwarku. Yanzu kun zama kamar kowa kuma musulmi ne, ɗin nan gurin ‘yan uwanku ne, innamal muslimuna ikhwa, al-islamu yajibu ma qablahu. Da haka ku saki jikinku, kuna cikin ‘yan uwanku, kuna cikin aminci, kuna cikin kariya. Ku kuma ‘yan kwamiti sai ku je ku koya musu addini. Allah ya tabbatar da alkhairi. Da yau muna 1 ga watan 8, watan August,
Watan 7.
Watan 7, 2000 da Julai 2014, wanda ya zo 4 ga watan 9, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435.
July ba.
Za mu tashi aya ta 5 a cikin Suratul Malik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Walaƙad zayyana sama a duniya, haƙiƙa mun ƙawata, aka amfani da wawul isti'naf da lamul qas da harfu ta haƙiƙat. Tabbas, haƙiƙa, lalle dahir, mun ƙawata as-sama a duniya, saman duniya, wacce in ka ɗaga kanka kuke ido huɗu da ita, bi masabiha, mun ƙawata ta da fitulu, ga su nan masu ban sha'awa, masu ƙayatarwa, masu haske.
Waja'alnaha, kuma mun sanya waɗannan fitulu, rujuman, ababen jifa ne, lishayatin, ga shaidanu, lokacin da suka yunƙurin su je sama domin su sato ji, sai aka sanya waɗannan yanki na taurari sukan yi aman wuta akan waɗannan shaidanu da suka je domin su sato jin abin da ake yi a sama. Wa a'tadna lahum, kuma mun yi musu tanadin azabar sa'ir, azabar wuta mai tsananin ƙuna. Wannan ya nuna cewa wannan sama da muke ɗagawa mu kalla, Allah ya mata ƙawa, ya mata kwalliya domin ta burge. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Allah ya halicci taurari, kamar ɗaya daga cikin tabi'ai yana cewa Allah ya halicci taurari don abu uku. Na ɗaya, domin su zama ƙawa, su zama kwalliya ga sama. Na biyu, domin su zama ana amfani da su domin kariya da tsari daga saman. Duk wani shaiɗan da ya yunƙuri ya je ya wuce ko ya jiyo ko ya sato ji, to sai a jefe shi da tartsatsin wuta daga jikin waɗannan taurari masu haske. Na uku kuma Allah ya sanya su su zama alama wanda ake amfani da su domin tafiya musamman akan ruwa. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Alamat su ne tafiya akan tudu, kakan yi amfani ne da alama wajen gane inda zaka, cewa in ne kwana kaza, in ne kwana kaza, za ni guri kaza. Kaga alamomi kake bi har ka je garin da zaka. Idan ku a ruwa ne babu alama, sai dai a yi amfani da rada ko a yi amfani da ilimin taurari a gane tauraruwa kaza tana yamma, don haka mai ta kaɗa jirginmu yana yamma, ko tauraruwa kaza tana gabas, mai ta kaɗa jirginmu yana gabas, ko kuma tauraruwa kaza tana kudu ko arewa. To da wannan ne ake gane inda za a akan ruwa. Da haka wanda duk ya ƙara maka wani abu a cikin waɗannan abubuwa guda uku dangane ga matsayin taurari, to ya zo da wani abu daban kuma, kama a ce za a yi duba da su, ko za a yi bincike da su, ko za a gano ƙwaƙwaf da su, to wannan kuma an shiga ɓata, an kauce ma hanya ta gaskiya. Wa a'tadna lahum, Allah ya ce kuma na musu tanadin azabar sa'ir, wuta mai tsananin ƙuna. Wannan ya nuna kenan aljanu ma ana ƙona su da wuta. Su wuta da wuta aka yi su, kuma ana ƙona su da wuta. Kenan wata wutar tafi wata wutar, wata wutar tana ƙona wata wutar, wata wutar tana cinye wata wutar. Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, azabar jahannama ta tabbata lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirce bi rabbihim, da Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsu. Kafirci shine at-taghtiyatu was-sitru, ka ɓoye gaskiya, ka san Allah, ka san girman Allah, amma kuma ka kauce masa da gangan, kai masa butulci. Shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana kansa, ya sanar da mu shi wane ne shi ta hanyar rububiyarsa. A rububiyya ne muka samu cewa Allah shine al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbiru. Allah shi kaɗai ya halitta, babu wanda ya taya shi. Shi kaɗai yake mallakar halitta, kayansa ne, kuma shi kaɗai yake gudanar da halitta. Sannan Allah ya bayyana mana kansa a matsayin wanda ya cancanci bauta, shi kaɗai ake bauta masa, ba a haɗa shi da abokin tarayya. Sannan ya bayyana mana kansa ta hanyar siffofinsa da kuma sunayensa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Mu kira Allah da sunayensa, mu siffanta shi da siffofinsa ba tare da shishigi ko wuce gona da iri ba. To da haka Allah ta'ala ya ce ya musu tanadi wanda suka kafircewa Allah, an musu tanadin azabu jahannam. Anan da azabu sa'ir da azabu jahannam, Allah ya gaya mana wuta tana da ɓangarori guda bakwai. Laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Daga cikin ƙofofinta akwai wacce aka kira sa'ira, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa a'tadana liman kazzaba bisa'ati sa'ira. Wace ce sa'ira? Izara athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa iza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina Da'aw hunalika thubura, la tad'u al-yawma thuburan wahidan wada'u thuburan kathira. Qul adhalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida al-muttaqun kanat lahum jaza'an wa masira. Da haka ita wutar tana magana kamar mai rai ce, shi yasa take ƙona mutum iya inda ta ga dama, saboda an mata kamar rai, an mata motsi, an mata komai. Idan aka jefa su a cikin wuta a wani guri ƙuntatacce, sami'u laha taghayyuzan, sai su ji fusatarta da fushinta da hucinta, wa zafira, da ihu da take da ƙara kamar za ta fashi. To idan suka shiga nan da auhu nalika subura, tun daga nan za su ce mun shiga uku. Allah ya ce la tad'ul yawma suburan wahida, kada ku kira kun shiga ɗaya, wa da'u suburan kathira, ku kira halaka babu iyaka. Wannan ita ce ta ɗaya. Ta biyu Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada, lalle jahannama ce madakata gawa littaghina ma'aba, makoman masu ɗagawa, masu wuce gona da iri. Labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikinta shekaru, wato shekaru bayan shekaru, babu lokacin fita kenan. Labithina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani wani abu mai sanyi ba, wala sharaban, ko wani abu da ake sha, illa hamiman, sai ruwan zafi, wa gasaƙa, da ruwan gyambo, ruwan ƙurji, ruwan surkami, shi za a shayar da su. Allah ya ce jaza'an wifaqa, sakamako ne irin aiki. Na uku Allah ya ce fa amma man ɗaga, wanda ya ɗagawa, wa atharal hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, fa innal jahima hiyal ma'awa, wannan makomarsa ita ce jahimu. Wai zal jahimu su'irat, Allah ya ce idan aka babbaka jahimu, aka kunna ta, ta ɗau garwashi, ta ɗau zafi, ta rikirkita, to ita ce ta uku. Ta huɗu Allah ya ce kalla innaha laza, ita ce laza. Me aikinta? Nazza'atan lishawa, ita tana kware fatar kai. Ta da man adbara wa tawalla, tana kira ko tana bin wanda ya kau da kai ya juya, ana wa'azi, ana karantarwa, ana faɗakarwa, ana tunasarwa, ya ƙi karɓa, ya ƙi yadda, ya ƙi gamsuwa, ya ƙi bi. To irin wannan ga makomansu can. Sannan Allah ya buɗe ta biyar, ya ce ita ce hutama, wa ma adaraka mal hutama, la yumbazanna fil hutama, sai an jefa shi a cikin mai kakkaryawa. Wa ma adaraka mal hutama, wa ya sanar da kai mai kakkaryawa? Narun lahil muqada allati tattali wa alal af'ida, wacce take tsinkayen zuciya, zuciya take ci. Innaha alaihim mu'sada, za a rufe su a cikinta, fi amadin mumaddada, a cikin wasu katangu ko wasu ginshiƙai masu tsawo wanda ba za a iya karya su ko a buɗe su ko a buɗe su a fito ba. Wannan ita ce ta nawa? Ita ce ta biyar. Sannan Allah ya ce sa'uslihi saƙar, sai na saka shi a saƙara. Allah ya ce wa ma adaraka ma saƙar, wa ya sanar da kai saƙara? Allah ya ce la tubqi wa la tazar, babu abin da take wanzawa ko ta rage, komai cinyewa take, da nama da ƙashi da ɓargo da tsoka da kayan ciki da tumbi, duka cinyewa take da ƙwaƙwalwa. Lawahatun lil bashar, mai kware fatar ɗan adam ce. Sannan alaiha 19, masu tsaranta mala'ika 19 ne. Sannan Allah ya faɗi ta bakwai, ya ce wa amma man khaffat mawazinu, wanda duk ma'auninsa ya sassauta, babu aikin alheri a ciki, ya zamo ba shi da nauyi, fa ummuhu hawiya, wannan uwarsa, asalinsa, makomarsa ita ce hawiya. Wa ma adaraka ma hiya, wa ya sanar da kai ita? Narun hamiya, wuta ce mai tsananin zafi. To shi yasa a nan ma Allah ya bambanta irin azabar da za a wa kowa. Waɗannan na farko aljanu, Allah ya ce wa a'tadana lahum azabas sa'ir, su mun tanada musu azabar sa'ira. Su ko waɗanda suka kafirce wa Allah, su kuma Allah ya ce azabu jahannam, walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Su kuma azaba, inna azaba jahannam, inna azabaha kanat garama, azabarta mai tsananin cin mutum ce, wato tana binka tana ma naci.
Ba za ta rabu da mutum ba, Allah ya tsare mu. Wa bi'sal masiru, Allah ya ce makoma ta munana, a ce mutum ya ƙare rayuwarsa kaf ya wuce jahannama, to makomarsa ta munana. Tur da wanda ya rayuwa ya zo ya ƙare kuma da shiga jahannama. Iza ulqu fiha, Allah ya ce idan aka jefa su a cikinta, ita wutar, sami'u laha shahiqan, sai su dinga jin wani ruri da ƙara irin ƙarar jaki in yana kuka. Inna ankaral aswati la sautul hamir, mafi munin murya ko ihu ko kururuwa ko ƙara ko ƙaraji shine irin na jaki, ba shi da daɗin ji. To irin wannan za su dinga ji a ciki. Wahiya tafur, kuma za ka ganta tana zaɓaɓɓaka, tana ratattaka. Irin ka ɗora tukunya ɗin nan ta zaɓaɓɓaka, za ka ga tana ƙoƙarin buɗe murfin da kanta saboda tsananin zaɓaɓɓaka da ɓararraka da kuma tafarfasa. To Allah ya tsare mu. Takadu tamayyazu min al-ghayz, Allah ya ce saura ƙiris ta faffashe saboda tsananin fusata da ta yi, saboda fushi da damuwa, tana ƙoƙarin sai ta ƙona maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya addinin Allah, za ta ƙoƙarin fashewa. Kun ga Allah yana siffanta wuta da siffa irin ta mutum. Can a ce a halim tala'ati wa taqulu hal min mazid, kaga ta yi magana. Nan takadu tamayyazu min al-ghaiz, ta kusa ta faffashe saboda fushi. Can kuma iza ulqu minha sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kaga duk siffofi ne irin na abu mai rai Allah yake siffanta wuta da ita domin ya daɗa ba mu tsoro, ya firgita mu, ya razana mu akan mu kiyayi kanmu da shiga wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya nemi tsarin Allah sau uku da wuta, ita kanta wutar za ta ce Allah ka tsare shi. Wanda ya roki Allah aljanna sau uku, ita kanta aljanna za ta ce Allah ka sawo shi cikin nan. Kullama ulqiya fiha faujun, duk sanda aka ɗauki wata tawaga, wani dandazo, wata bataliya aka jefa su a cikinta, sa'alahum khazanatuha, sai masu tsaron wuta su tambaye su, alam ya'atikum nadhirun, shin mai gargaɗi, mai wa'azi bai zo muku ba? Ba a yi muku wa'azi a duniya ba? Ba a faɗakar da ku ba? Ba a karantar da ku ba? Ba a ja hankalinku ba? Ba a yi tunatarwa ba? Ba ku je wajen wa'azi ba? Qalu bala, ce eh lalle mun je wajen wa'azi, mun ji mai wa'azi, mun ji mai karantarwa, mun ji mai faɗakarwa. Qad ja'ana nadhirun, lalle mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna, amma sai muka ƙaryata abin da ya kawo mana na wa'azi. Wa qulna, hamma muka ce, ma nazzalallahu min shay'in, Allah bai saukar da komai ba, ba wani wahayi da Allah ya, ba wani Qur'ani ko Attaura ko Injila ko Zabura ko suhufi Ibrahim wa Musa, duk muka ce ba a saukar da komai ba. In antum, kuma muka ce wa manzannin nan, ba ku zamo ba illa fi dalalin kabir, kuna cikin ɓata ne mai girma. Wato sun yi laifi uku. Na farko sun ƙaryata manzanni, na biyu sun ce Allah bai saukar da komai ba, na uku kuma sun ce manzannin ɓatattu ne. Inna lanaraka fi dalalin mubin. Ala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Wani annabi aka ce safahatin, wani aka ce dalalatin. Fir'auna ma caye wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafirina. Fir'auna ya kafirta Annabi Musa. Kaga ashe kenan wato abin yana da ban mamaki. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana irin abin da suka gaya wa manzanni. Sun yi laifi uku, kowane laifi ɗaya daga cikin ukun nan ya cancanci a dawwama su a wuta. Na farko fa kazzabna, ƙaryata Allah ko ƙaryata manzan Allah ko ƙaryata saƙon Allah ko ƙaryata maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da yake dawwamar da mutum a wuta in ya mutu akan haka. To sannan suka ƙara da cewa ma nazzalallahu min shay, Allah bai saukar da komai ba. Duk maganar nan da ake ba wani wahayi, kaga sun ƙaryata Allah ya aiko saƙo. Sannan suka ce in antum illa fi dalalin kabir, ku ba ku zamo ba sai a cikin bata wanda yake mai girma, suka gaya wa manzanni. Wasu na ga wannan magana ta ƙarshe Allah ne yake gaya musu ko mala'ikun ne suke gaya musu, ba ku zamo ba sai a cikin bata mai girma. Ko kuma a'a su ɗin ne suka gaya wa manzannin cewa kuna cikin bata wanda yake mai girma. To ko ma dai waye ya faɗa, In su ne a cikin ɓatan mai girma, kaga laifi biyu suka yi kenan. In kuma su ne suka gaya wa manzanni haka, to kaga a nan laifi uku suka yi, da haka suka cancanci a sa su a cikin wuta. Wa qalu, suka ce, law kunna nasma'u, da mun kasance muna saurare. Matakin tsira na farko dama shine saurare. Daga sauraro sai fahimta, daga fahimta sai aiki, daga aiki sai tsira. Shi yasa Bahaushe da ya ce in kunne ya ji jiki ya tsira, malamai suka yi masa gyara, suka ce in kunne ya ji jiki ya bi, domin ji kaɗai ba zai tseratar da kai ba. Dan da ji kaɗai yana tseratarwa, ai da waɗannan sun tsira tun da sun ji. Suka ce lokunna nasma'u, da mun kasance muna ji irin jin karɓa. Saboda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawab inda Allahi summul bukum alladhina la ya'qilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun.
Wa antum tasma'u.
Daka jin kadai ba zai tseratar da kai ba, sai ka ji ka fahimta ka yi aiki, kuma aikin ma sai da ikhlasi da mutaba'a, sai an yi shi dan Allah kuma an yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka suka ce laukunna nasma'u, da mun kasance muna ji, au na aqilu, ko muna fahimta, domin daga ji sai me? Sai fahimta. Al-aqalu aqalan, matbu'un wa masmu. Akwai hankali na halitta wanda Allah ya halicci dan adam akai, ya gane mai sansa da mai kinsa, ya gane fari da baki, ya gane babba da ƙarami, na nesa da na kusa, ya yi tunani, ya yi lissafi, ya auna duk abin da zai a rayuwarsa da hankali ne. Shi yasa cikin sharaɗin hawan shari'a akan mutum akwai al'aqalu wat tamyiz, al'aqalu wal bulugh, ya zama mutum yana da hankali kuma sannan ya balaga. Akwai kuma at-ta'aqqul, shine fahimtan abu da binsa. Ba dukkan mai hankali ne kuma yake amfani da hankalinsa ba. Akwai masu hankalin da hankalinsu bai amfane su ba. Shi sa Allah ya ce aktharan nasu la ya'qiluna, mafi yawan mutane ba su da hankali. Ba wai ba su da hankali na mahaukata ba ne, a'a, haukansu ba su gane hatsarin da ke gabansu ba, ba su wa kansu tambaya bakwai ba: ni wane ne, wane ne ya yi ni, me yasa ya yi ni, a ina nake, ina za ni, me zai faru? Abin da zai faru nan kuma yana da yawa. Akwai tambaya bakwai, uku a kabari, huɗu a gaban Allah. Sannan akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai mizani, akwai siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Duk waɗannan matakai ne da sai mutum ya bi su. Ƙarshe ko wuta ko aljanna, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji irin jin karɓa, au na aqilu, ko muna fahimta irin fahimta ta aiki, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance cikin ma'abota shiga cikin wutar sa'ira ba. Fa'atarafu bi zambihim, Allah ya ce su da kansu sun yadda da laifinsu, amma lokacin da yadda da laifin ba za ta wa mutum amfani ba. Allah cikin rahamarsa da jin kansa da tausayinsa da kirkinsa ya buɗe wa mutum ƙofar tuba ta ko'ina, amma wani sai ya bari lokaci ya ƙure. Walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walallazina yamutuna wa hum kuffar. A hali biyu ba a karɓar tubanka, in ka mutu kafire, da kuma mutumin da ya ƙi musulunta, ya ƙi bin Allah, sai ya irin ta Fir'auna, har sai da ya ga tukunna ruwa ya ci shi, sannan ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Fir'auna ya musulunta ko? Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafiluna. Kowa Allah ya bashi dama ka tuba. Allah yana yalwata hannunsa da daddare domin masu laifin rana su tuba, yakan shimfiɗa hannunsa da rana domin masu laifin dare su tuba.
Allah yana cigiyar, yana neman mu mu zo mu tuba ya yafe mana. Amma wani har lokaci ya ƙure ba zai je ya tuba ba. Kuma an ce ana karɓar tubanmu mutuƙar mutum bai je gargara ba. Bahaushe ce gargara, min gargara yu gargiru gargaratan wa girgara, wato rai ya kusa fita, to ba a karɓar tuban mutum malam yu gargir, mutuƙar bai je gargara ba. To gargara shine ka zo ƙarshe har kafa kaɗai tana shurin ɗaya, rai zai fita, sai mutum ya ce wallahi na tuba na daina. Ka daina me? Lokaci ya ƙure. In ma an ce ka ci gaba da yin, ai ba ka da lokacin yin. To da haka a tuba duk abin da mutum yake, kada wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, kada mutum ya jinkirta tuba. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah, kada ya ce ai sai Allah ya shirye ni. Fa innahu min alamati shiqa wa tamsil basira, alama ce ta taɓewa, wal khizlan wa damsil basirati, kana laifi ko baka tuba ba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihuna. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dan haka waɗannan lokaci ya ƙure musu. Fa'atarafu bi zambihim, sun yadda da laifuffukansu. Allah ya ce bi zambihim, zunub aka yi masa wato ƙwaya ɗaya, bi zambihim, saboda jinsin laifin iri ɗaya ne, shi sa aka ce bi zambihim, sun yadda da laifuffukansu, saboda an yi idafasa zuwa ga jam'i, sai ya zama ma'anar jam'i kenan. Fasuhukan, nisa ya tabbata da dawwama a cikin wuta, li ashabis sa'ir, ga waɗanda suka fada cikin sa'ira. Allah ya tsare mu. Na'am.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Bayan Allah ya gaya mana makomar taɓaɓɓu, dama daga cikin hikima ta Alƙur'ani, in ya firgita ka, ya razana ka, ya tsorata ka, ka kaɗu, to sai kuma ya buɗe maka ƙofa kuma da za ka ɗan ji daɗi, ka ɗan ji sanyi. Shi yasa Allah ce nabbi'i ibadi anni anal gafurur rahim. Kaga kowa ya ji daɗi, sai ce wa anna azabi huwal azabul alim. Sannan ya ce ghafiruz zambi wa qabilit taubi, sai ce me? Shadidul iqab zittaw. Kaga an haɗa tsoro da kwaɗayi a guri guda. To sai Allah ce innal ladhina, haƙiƙa waɗanda yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron Allah. Ana fassara kalmar khashiya da tsoro, amma ma'anarta ganin girma. Wanda suke ganin girman Allah, suke jin kwarjinin Allah. Domin jin kwarjini shine kana son abu kuma kana tsoronsa. Shi yasa malamai suka ce daga cikin irin tarbiyyar da ba a wa mutane ba, sai aka fi sa musu tsoron Allah fiye da sa musu ƙaunarsa. Sai kowa ɗauki Allah abin tsoro kawai, ba abin ƙauna ba. Wanda kuma da ƙauna ya kamata a yi wa mutum tarbiyya, ba da tsoron ba tukunna. Sai ƙaunar ta shiga, sai kuma a gaya masa abin tsoron. Yanzu aka ga yaro in zai abu sai a ce kai, in kai Allah zai ƙona ka, Allah zai ma azaba, Allah zai kakkarya ka, Allah zai fatattaka ka. Kaga di sai ya firgita ya dinga gudun Allah. Amma ta za kai in kai Allah zai so ka, in kai Allah zai girmama ka, in kai Allah zai ƙaunace ka, Allah zai baka ni'ima, zai baka daɗi, zai baka rahama, zai ji kanka, Allah mai kirki ne, Allah mai so ne. A fara sa masa irin waɗannan kalmomin su zauna tukunna. Kun gane? To amma za ku ga mafi yawa ba a tarbiya da so, da tsoro aka fi. Za a kama ka, za a karya ka, za a kashe ka, in ba kai ba zai ƙona ka, in kuma kai zai ƙona ka. To kaga sai ya rasa ya zai fahimci Allah. Shi kuma Allah abin so ne, san ma shi yake gabata. Domin abin da ake so a gina wa mutum aƙida huɗu game da Allah. Na farko at-ta'zim, ganin girma. Na biyu al-hubb, ƙauna. Na uku at-targhib, sannan at-tarhib.
Alkhawf war raja. Mutum ya dinga ganin girman Allah tukunna, sannan ya dinga ƙaunar Allah, sannan ya dinga tsoron azabar Allah, yana kwaɗayi da sa rai cikin rahamar Allah. To sai a samu balance idan waɗannan abubuwan guda huɗu sun samu. Amma in aka rinjayar da tsoro, tsoro yayi yawa, to shi yake sa mutane suke wuce gona da iri a wajen addini. In aka firgita ka da yawa, sai ka dinga ɗiban ibada fiye da ƙima saboda ka tsorata. In mutum ya tsorata, sai ya zama yana guluwi. Idan kuma aka wa mutum tarbiyya da so kawai, to sai ka ga kuma ya shantake, tunda dai akwai so, akwai ƙauna, ai za a sha insha Allah. Sai raja'i ya yawa. Raja'i in yayi yawa shi ma matsala ne. Haka in khaufu yayi yawa matsala ne. Waɗanda aka yi musu tarbiyya da khaufu kaɗai su ne masu zafin addini, masu wuce gona da iri, saboda a tsorace suke, gani suke komai kai ka zama arne, saboda khaufu yayi yawa. Su ko masu raja'i kawai su ne 'yan shantakewa. Sai mutum ya ce wan qala la ilaha illallah da khalal janna, kenan sai ce ɗan aljanna ne, sai ya shantake ta tsiyarsa, saboda an masa tarbiyya da wannan shashin. To shi yasa ake so khaufan wa tama'an, ragabatan wa rahba, da tsoro da kwaɗayi. Sai a haɗa mutum abu biyu, da girmamawa da soyayya, da tsoro da kwaɗayi. In suka haɗu, to shikenan fuka-fukai sun yi daidai. Shi yasa Malam Ibnu Qayyim ya ce ana tafiya lahira ne da fuka-fiki da kai. Kan shine soyayya, fuka-fiki ɗaya kuma shine tsoro, ɗayan kuma shine ƙauna. Kana ƙauna, kana tsoro, kuma kana so, kana son Allah. To wannan shine ma'anan khashiya. Yakhshawna rabbahum, suna ganin girman Allah, rabbahum mahalicinsu, bil gaibi, ko da a ɓoye ne. Wanda yake ganin girman Allah a ɓoye ba zai ɓuya ya saɓi Allah ba, ba zai ɓuya ya keta alfarma da dokar Allah ba. Sannan in ya ɓuya kuma zai fi bin Allah a ɓoye. Akwai waɗanda in suna ibada a ɓoye suke yi, ta filin dai suna yi tare da jama'a, amma ayyukan nafulfuli ɓoyewa suke don kada kowa ya gani, wannan tsakaninsu ne da Allah. To irin waɗannan lahum magfiratun, suna da gafara a wajen Allah, wa ajarun, suna da lada kabirun mai girma, ladansu mai girma ne, ba wanda ya san girmansa sai Allah. Allah mai girma kuma ya kira wani abu mai girma, kaga abin yana da girma kenan. To wa ajarun kabir, ba wanda ya san yawansa sai Allah. Wa asirru qawlakum, ku bayyanar da maganarku a fili, ku ɓoye maganarku, a wajaharu bihi, ko ku bayyana, duk ɗaya ne a wajen Allah. Wal in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ku ɓoye ko ku bayyana duk ɗaya ne a wajen Allah. Innahu alimun, Allah yana da cikakken sani, bi zati sudur, da ma'abociyar ƙirji. Wace ce ma'abociyar kiraza? Ita ce zuciya. Tunaninta da lissafinta da hangenta duka, kafin ka hango, ka tunano, ka yi, Allah ya san me zuciyarka ta ƙunsa. Wannan da take cikin ƙirjinka, Allah yana sane da ƙunshe-ƙunshenta da ƙudirce-ƙudircenta. Ala, ku saurara ku ji, ya alamu man khalaqa khalqahu kenan. Wanda ya halitta fa ya san halittarsa. Afaman ya khluqu kaman la yakhluq, yanzu wanda yake halitta zai yi daidai da wanda baya halitta? To ya alamu man khalaqa, man ɗin nan sai zamo suna ne fi mahallin raf'in, wato Allah ya san halittarsa. Ko ya alamu man khalaqa, Allah ya san me ya halitta, sai zama man din maf'ulin bihi kenan. Ko man ta zamo fa'il, sai zama tana komawa kan Allah. Ya alamu man khalaqa khalqahu, shin wanda ya halitta bai san halittarsa ba? Ko kuma ya alamu huwa, ai Allah ya san man khalaqa, dukkan abin da ya halitta. Kaga duk ma'anar da ta yi daidai. Allah ya san duk abin da ya halitta, Allah kuma mai sani ne da abin da kowa ya kunsa a ransa ko a zuciyarsa ko tunaninsa ko lissafinsa. Wa huwa latifu, Allah shine mai tausasawa. Allah ya amfani da irin wannan sau bakwai a cikin Alƙur'ani. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Allah mai tausasawa ne. Shi sa taushi da laushi ake son ka zama mai taushi mai laushi, ka zama rafiq. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mai tausasawa ne, yana son taushi. Allah mai tausasawa bayinsa ne. Daga cikin tausasawa bayinsa, Allah subhanahu wa ta'ala yakan yafe maka laifi, ka yi laifin ya rubuta ma ɗaya kuma ya yafe ma, kai aikin lada kuma ya rubuta maka 10.
Sannan kai laifi ya baka haka tuba, wani ma baka tuban ba sai iyafe maka subhanahu wa ta'ala. Haka Allah mai tausasawa bayinsa ne, alkhabiru, Allah mai zurfafaffen sani ne ciki da waje. Allah ya kira irin wannan sunan sau 45 a cikin Alƙur'ani. Alkhabir min alkhibra ko khubur, khubur ko khabar ko khibr, tsananin ilimi, zurfin ilimi, wanda ya san abu ciki da waje shi ake kira khabir. Bisa ake kiran khabirun fi shu'uni kaza, ko a ce khubara, ƙwararru, gogaggu, sanannu, ƙwararru, su ake kira khubara. To wanda ya san abu zawahir wa bawatin, ya san ciki ya san waje. Akwai wanda waje kaɗai ya shina bai san ciki ba, akwai wanda ciki kaɗai ya sani bai san waje ba. To Allah ya san ciki, ya san waje, ya san babba, ya san ƙarami, ya san komai da kowa subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya. Allah ya hore ta, ba ta yi tsandauri ba, ba a yi ta ta ƙarfe ko ta ƙarfe an yi ta mai ƙwari wacce ba za ta nomu ko ba za ta wato ginu ba ko ba za ta kwasu ba. Yake ce alam naj'al al-arda kifata ahya'an wa amwata, ban sanya muku ƙasa ta ishe ku ba da matattunku da rayayyunku. Ta isa ai kabari kuma ta isa ai gidan kwana. Dama ɗan adam gida biyu gare shi a duniya, gidan kwana da gidan kwana na mutuwa. Sai kaga kuma gidan kwana an yi shi ƙato, mutum ya kwashi fegi iya girman rabin unguwa ya gine shi kaɗai, ya shiga ciki ya kwanta. In kuma ya mutu sai a tsaga foundation ɗin duka bai fi na ƙofar ɗakin mai gadin gidansa ba, ɗan gurin da za a tsaga a saka shi.
Allah. Allah.
Duk wannan kuma gida ɗin yanzu sai a bawa wasu. To kaga Allah ya ce ƙasa ta ishe ku, ku yi gurin kwana, ku kuma yi makabarta a dinga binne mutane. To kaga ya kamata a dinga kula da makabartu. Daga cikin shawarwarin da muka bawa gwamnatoci akan kula da makabartu, cewa duk makabarta lalle a gyara ta, a kewaye ta, a yi mata hanyoyin ruwa, a ciccire bishiyoyi, a tattoshe ramuka. Ɓeraye sukan huhu da kabari da gafiyoyi suna shiga suna cin naman mutane. Kuma a sa mai gadi, a sa fitulu, duk wanda zai shiga a san me zai je yayi, addu'a zai je wa mamaci ko kwakule shi zai. A ɗauki masu gadi, a sa fitila, a katangu, a kewaye su. Kuma da yawa wasu guraren sun yi irin wannan abin, ana kula da makabartu domin kabarin iyayenmu ne da kakanninmu. Bai kamata a dinga zuba shara ko ana shiga ana shan ganye ko a mai da su hanyoyi ko a bari dabbobi suna kiwo suna rufta kaburburan ba. In aka yi haka ba a girmama iyaye da kakanni da su kuma suka wuce ba. Sai a kula da shi. In makabarta ta cika sai a sake samun wani fili sai a yi sabuwa. Wannan kuma a batta wanda yake so ya je wa iyayensa addu'a sai ya je musu addu'a, kuma shi ma ya tuna akwai lahira a gabansa. Wataran wataran sai kaga kai ma an maka wanka, an sa ma likafani, an ɗauke ka akan kafaɗun masoya, an je an yi rami. Masoyinka shine mai cewa a ƙara ƙasa a can, a toshe can, a rufe can. In an gama a yi addu'a. Wani yana murna da mutuwarka, wani yana baƙin ciki da mutuwarka. Dama kowa haka yake. Wani zai ce ka ai ƙara da ya mutu, wani kuma ce ka ina ma bai mutu ba. Wani ma da ana ɗiban shekaru a ƙara zai iya ƙara ma daga nasa saboda ya san amfaninka. Wani kuma yana cewa ƙara ma da ka mutu, shi yanzu duniya ta masa daɗi babu kai a ciki. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya san ciki ya san waje. To shine ya sanya mana ƙasa horarriya, mu noma, mu kiwo, mu komai. Famshu fi manakibiha, Allah ya ce ku yi tafiya a shashanninta. Shi yasa ake kiran kafaɗin mutum mankib, saboda nan ne shashin ka zuwa nan. To Allah ya ce ku yawo a cikin duniya, ku ga ilimi, ku ga karatu, ku ga ɗan adam iri-iri. Sama da biliyan 7 ɗan adam yake rayuwa a duniya. Wani ya ce min ya je wata jiha a India, mutum miliyan 80 suke rayuwa a jihar.
Step ɗaya.
State ɗaya ne. Ice abin mamaki yadda ake ba babura hannu haka ake ba ɗan adam hannu. Sai an tsaye da na gabas na yamma su wuce, an tsaye da na yamma na gabas su wuce. Saboda da an yi asuba in ɗan adam ya fara ketowa, masu tafiya gona, masu tafiya kiwo, masu tafiya sana'a, masu kasuwanci, ɗan adam ne kawai yake farfalowa, wani a keke, wani a babur, wani a mota, wani a ƙasa. Ice bai taɓa ganin ɗan adam mai yawa irin wannan ba. In ka je India, ka je China, za ka ga ƙarshen ɗan adam. Za ka ga iya ganinka mutum ne kawai. Kaga kamar runto ake ana ƙaro su. To amma haka Allah ya su.
To Allah subhanahu wataala ce kai yawo a duniya, zaka samu ilimi mai yawa, zaka samu kuɗi ma kai, in kasuwanci kake, in ilimi kake nema, in wayar da kanka kake so ka yi, idan ka ya waye ka ga ɗan adam, to shiga duniya ka ga yadda take. Amma ka tsauna ɗan tsukun unguwarku ko tsukun lungunku, sai ka ɗauka ku iya kenan, amma kuna nan da yawa a duniyan nan. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikin da Allah ya muku. Allah ya buɗe mana dama mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi ilimi. Ɗan adam yana da amfani in ya samu abu uku: in ya samu ilimi, ya samu tarbiyya, ya samu sana'a da aikin yi. Ba a son zaman banza da zaman kashe wando da zaman inuwa biyu da zaman benci, in inuwar gabas ta ƙare a koma ta yamma, da zaman ɗumama benci, wanda matasanmu ba sa son yin sana'a. Sai mutum ya ce wai dole sai ya samu aikin ofis, yana ta yawo da digirinsa a takarda a rubuce, yana neman sai an ɗauke shi aiki. Maimakon ya zo ya kafa shayi a ƙofar gidansu, a ce wannan mai digirin yanzu shayi yake yi. Ka san ko shayin mai digiri sai ya fi daɗi akan shayin wanda ko sa firamare bai ba, saboda kai zaka zamanantar da abin, ka gyara abin, ka ɗan yi ɗan kwaskwarima, ka sa a ma tayil, a ma kaza, sai ka zama mai shayin unguwarku. Maimakon ka zo kana ranta shayi da burodi, ga digiri a hannunka baka samu aiki ba. Dama gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, amma za ta iya baka karatu. In ka samu ilimi, to je ka kai tunani, ka ƙirƙiro wani abu mai amfani, ka je ka kama sana'a. In gidanku babanka wanzami ne, to ka je ka zamanantar da wannan sana'ar ta wanzanci. Yanzu harkar wanzanci a duniya hanya ce ta samun kuɗi. Kaga yanzu wanzamai su suke yankan farce, su suke goge kaushi, su suke gyaran fuska, su suke gyara gashi, su ake kaza, har da wani gyaran fuska, da wani tsare-tsare, da wani ciccire tamoji-tamoji, da wani shafe-shafe da sauransu. Yanzu nan sai kaga gayu na layi. Kantin kawai zaka kama ka gyara, ka aje zabiran mahaifinka saboda tarihi, ka siyo kayayyakin zamani ka gyara abin, sai ga gayu na layi. Nan da nan sai ganka kayi gida, kayi mota, kayi amarya galleliya. A dinga mai askin nan ne, mai aski na zamani ba. Duk sana'ar da ake a gidanku, je ka gyara ta in kai karatu, ka zamanantar da ita. Kakka ce dole sai ka samu aiki na ofis da sauransu. In aka ce sai wannan, to za a yi karatu kuma a zo ana rigima akan an rasa aikin yi. Wa kulu min rizqihi, ku je ku ci arzikin Allah. Allah ya yalwata arziki a duniyan nan, ka je ka ci arzikin Allah, ka nemi halal, ka guji haram. Wa ilaihin nushur, kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala za a wato tattara ku, a tara ku, a tashe ku, ku je gaban Allah kuma ya muku hisabi, wanda ya daidai ya ga daidai, wanda ya kuskure kuma ya ga sakamakonsa. Na'am.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟ ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير؟ أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo kan waɗanda suka kangare masa kuma suka zauna cewa kamar ba ma abin da zai faru. Ana saɓan Allah, ana laifi, ana taɓargaza, amma kuma hankali a kwance, ji ake ba ma abin da zai faru. To Allah ya ja hankalin masu irin wannan cewa fa dan an maka talala ko dan an ƙyale ka kana taɓargaza, ba fa fin ƙarfin Allah kai ba. Wa umli lahum inna kaidi matin. La yaghurrannaka taqallubul lazina kafaru fil bilad mata'un qalilun, jin daɗi ne kaɗan, suma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Wani gurin yake cewa rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Basu su ci su sha, guri ya ɗauke musu hankali, da sannu za su gane kuransu.
Walazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwan lahum, makomasu wuta waɗanda ba san Allah ba. To Allah ya ce a amintum, yanzu kun amince, kishiyar tsoro, wato ba ku da tsoro. Man fis sama'i, cewa wanda yake sama. Kalman man fis sama'i, an yi amfani da fi, an yi amfani da sama. Malamai suka ce to dole ɗaya ɗauki fassara, ko dai a ce man ita as-sama ɗin sai a fassara ta da ulu, man fil ulu ay man alal ulu, wanda ya ɗaukaka shine Allah subhanahu wataala. Ko kuma a fassara fi ɗin da ala, am amintum man ala sama, wanda yake burbushin sama, saboda Allah subhanahu wataala ba a cikin sama yake ba, a burbushin sama yake. Shi yasa malamai suka ce to ɗayan biyu, ko fi ɗin a mai da ita ala, ko sama ɗin a yi mata ma'anan irtifa, domin as-sama yana nufin kullu ma alaka, duk abin da ke burbushinka ko yake samanka shine ma'anan wato as-sama, kullu ma alaka, duk abin da ke samanka. Suka ce a amintum man fis sama ay man ala sama, sai zama fi dama sukan yi canji da ita da ala a gurare da dama, kamar yadda fi da ba sukan yi canje-canje a guri kaza. Da ake cewa wa bil laili, bi ma'ana wa fil laili min yawmihim allazi ay fi yawmihim allazi. Wannan wanda ya karanta huruful jar da kyau guda 20 ɗin nan zai ga akwai abin mamaki a cikin su. Haka hurufal jarri wa haya min ila hatta hasha adafi an ala muzmun zurub wala mukai wawun wata wal kafu wal ba wala alla wa mata. Suna da ban mamaki wajen canje-canje in kana karanta Alqur'ani. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce shin kun amince yanzu wanda ke sama an ya khasifa bikum al-arda, ya kisfe ƙasa ƙarƙashinku, wato ya sa ƙasa ta kekkece ta cinye ku. Fa iza hiya tamur, ka ganta tana girgiza tana vibration. Kuna jin dan an baku kuna taka ƙasa kun sha kenan? Ai Allah zai iya girgiza ƙasar ta ƙarƙashinku. Me yawa ƙaruna? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da gidansa gaba ɗaya suka nitse a ƙasa. Ka duba irin technology na Japan, amma wata ran da aka girgizar ƙasa ta 'yan mintuna sai da Japan ta zama abin tausayi, saboda har tukwanen da suka ajiye na makaman ƙare dangi sai da suka yi tusa, su ma an girgiza su. Da sun fashe sun yi amai a garin, to da shi kenan sun ci kansu da yaƙi. Ashe Allah ƙyale mu yayi. Girgizar ƙasa ta ɗan sakanni ko ta 'yan mintuna sai kaga duk gari hankali ya tashi. To Allah ya ce ƙyale ku fa nai, ba ƙarfi na kuka fi ba, ba kuma ban san yadda zan yi da ku ba ne, na san yadda zan yi da ku, kuma ba ku fi ƙarfi na ba. Ƙasan nan da take ƙarƙashin ku makamin Allah ce. In Allah ya ga dama ya ce girgiza, da ta girgiza minti ɗaya ko sakanni sai kaga duk duniya ta shiga cikin damuwa. To Allah ya ce to kuna jin wanda ke sama ba zai iya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin ku ba ta dinga girgiza tana wato vibration? Am amintum, ko kuma shin kun amince man fis sama, wanda ke sama, an yursila alaikum hasiban, ya aiko muku da tsakuwa tana jifan ku, kamar yadda ya ma ashabul fili. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Ko yadda ya ma mutanen Annabi Lut, su ma aka jajjefe su, ko sauran waɗanda Allah yake cewa fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Fasata'lamuna, da sannu za ku san kaifa nazir, yaya gargaɗi na da jan kunne na yake ga wanda suka saba mu. Walaqad kazzaba allazina min qablihim, Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka gabace su sun ƙaryata. Fa kaifa kana nakir, yaya inkari na da rashin amincewa ta ga waɗanda suka yi laifi, yaya ake musu? Ku bincika ku ga ya aka yi wa Adawa da Samudawa da sauran kafirai, ya Allah ya musu. Awalam yarau ila tsairi, Allah ce shin ba su duba ba zuwa ga tsuntsu, fauqahum, gashi nan a saman su, safatin sun yi sau sau, musamman balbela ko abin da in ta taso ɗin nan zaka ganta a jere. Akwai wani tsuntsaye da zaka ga har wani fareti suke a sama, suna yawo su gaba su yamma su kudu su arewa, ko tsatsewala ce takan yi wannan su taso da yawa, kaga suna yawo a sama suna abubuwa masu ban mamaki da ban ta'ajibi.
To Allah ya ce ba su ga wannan abun mamakin ba, wa yaqbidna, kuma suna ka su buɗe su rufe, su buɗe su rufe, su buɗe fukafukansu su rufe a sama. To kaga wannan abun mamaki ne. Kuma daga wannan ne ɗan adam yayi tunanin yin jirgin sama. In ka kalli tsuntsaye, ka kalli jirgin sama, ka ga fukafukan, ka ga kan, ka ga jikin, cikin shine ake shiga. Ka dubi kan, za ga yayi kama da kan tsuntsu, fukafukan ma haka. Yadda yake kwasar iska ya miƙe, haka shi ma jirgi yake kwasar iska ya miƙe. To Allah ya ce abin mamaki ne a cikin tsuntsaye yadda suke shawagi a sararin samaniya. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Babu wanda ya riƙe su ba za su faɗo ba sai Allah mai rahama. Ashe Allah rahama yake so ya bayinsa da ya nuna musu wannan aya. Innahu, lalle shi Allah subhanahu wata'ala, bi kulli shay'in basir, mai ganin komai ne. Alam yadu tayr fawqahum safat musakhkharatin fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Allah. Wani gurin ya ce ga sunan fi jawi sama'i suna ta shawagi a sama, ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda ya riƙe su sai Allah. Nan kuma ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, can illa Allah, nan illa Rahman. Innahu bi kulli shay'in basir, Allah yana ganin komai da kowa. A cikin wannan akwai tsoratarwa, akwai kuma kwadaitarwa. Idan an ce Allah yana ganin ka, in abin kirki kake yi sai ka ƙara ƙwazo. Ashe Allah yana ganin abin kirki zai ba da sakamako. Idan abin tsiya kake aka ce Allah na ganin ka, kaga tsorata ka ake cewa ko ka ɓuya jama'a ba sa ganin ka, to Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. To Allah ya ba mu ikon yin abu mai kyau, ya tsare mu daga mummuna. Nan za mu tsaya, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
All across ocean and land,